فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Fasa fama ga mada.
يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Bil haqqi jimla awwin.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 10 ga watan 7 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu tsakiyar birnin Azare, Katagum Local Government, Bauchi State, a nan cikin Najeriya. Ƙalƙashin gayyata Alhaji Gambo, muna fata Allah shi ƙara mana nasara a kuma wannan unguwa ta Matsango. Taken karatunmu na yau shine lahira ba lauya. Malam Muhammadu Gashuwa, barka da zuwa. Ga ka ga Hambalawa gidan imani, ga Malam Musa Jama'are, ga sauran 'yan uwa daga ko'ina, mutanen Potiskum, na ji muryan Potiskum a nan. To muna fata Allah ya sa mu tashi lafiya, Allah ya ƙara mana albarka a cikin rayuwa. Taken karatunmu na ya ce lahira ba lauya. In kuma akwai wanda zai shirya ya ɗauki nashi su je da shi ya tsaya mai, sai ya ɗaga yatsa. Domin filin lahira Allah ya ce da ku da aka aiko a yi wa wa'azi, da annabawan da su ɗin ma turo su aka yi, kowanne sai an bincike shi, a binciki annabawan da aka turo, a binciki kuma waɗanda aka ce a yi wa wa'azin. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, sai mun tambayi waɗanda aka aika wa saƙo cewa shin saƙon da aka aiko maku kun saurara, kun ji, kun fahimta, kun yi aikin koko ba ku yi ba? Sannan wala nas'alannal mursalin, sai a tambayi ma'aikan a ce to ku kuma saƙon da aka baku kun kai saƙon nan daidai ko kun rage? Duk da Allah ya sani sai ya tambaya don ka gane lahira ba lauya. Kaf annabawan za a tattara su, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Ka ji gaban kurin sai ya ce ma yawma yajma'u Allahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanni kaf ɗinsu, tun daga annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Hudu, Salihu, Shu'aibu, Yahaya, Zakariya, Dawud, Sulaimana, kaf annabawa, sai a ce masu fayaqulu ma za ujibtum, da kuka yi wa'azi suwaye suka yadda, suwaye ba su yadda ba, ku zo ku yi mana bayani. Kalu, sai su ce la ilma lana, wannan ilimi kuma Allah ba namu ba ne, ai ba mu da masaniya, mu dai mun je mun yi wa'azi, amma zancen suwane sun yadda, suwane ba su yadda ba, Mu abu na zahiri kawai muka sani. Mun dai yi wa'azi, mutane sun saurara, masu kabbara sun yi, masu gyaɗa kai sun yi, masu cewa ƙarya ne sun yi, amma a can cikin ƙoƙon zuciya wanda ya yadda ya gamsu, wannan kuma Allah la ilma lana, ba mu da sani akan haka. Innaka anta allamul ghuyub, kai ka san abin da ke cikin zukatan bayi, saboda haka hukunci naka ne yau. Allah ce ya ma'asharal jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Shahidna.
قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
An tara annabawa an yi masu waɗannan tambaya cewa ma za ujibtum, da mi aka ansa maku, suwaye suka yadda, suwaye ba su yadda ba. Sai kuma Allah ce to ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu waɗanda dan ku aka aiko saƙo. Ka tuna saƙo ne aka tado mala'ika aka aiko, duk wanda ka gani duniya dan shi aka aiko saƙon, kuma saƙon da shi ake, kuma sai an tambaye shi kan wannan saƙon. Amma kuma akwai wanda yanzu yana raye a duniya, ga kuma tahiya lahira gaban shi, amma bai san saƙon da wanda ya yi shi ya aiko mashi ba. Ka san ko kana fuskantar matsala a ce an yi saƙo dan kai, kuma an tado mala'ika su kutum, amma baka san wannan saƙon ba. Bari ai ma misali da Hausa da zaka gane. A ce kai ne nan Matsango a Azare, Bauchi State, sai shugaban ƙasa ya tado gwamnan jihar ku. Yanzu kun san mai girma Tinubu shine shugaban ƙasa, mai girma Ƙaura shine gwamna. Sai aka tado shugaban ƙasa ya tado gwamna ya ce ya kawo maka saƙon nan a nan ƙauyen ku a gidanka. Ana aiko shi lokal game da aka tado 'yan sanda, aka zo aka yi kuri, aka zo gidanka, aka yi sallama, aka ce ga saƙo, in ji shugaban ƙasa. Da ka anshi saƙon sai ka ɗaga fulo haka ka aji. Sai bayan wata guda aka tambaye ka, ka ce wallahi kai tunda aka kawo saƙon ma baka buɗa ba, baka san me aka ce ba.
Akwai matsala.
Zan tambaye ka, shi a hankalinka ma za ka natsu ka aje saƙon nan wata guda, ko baka iya boko ba, baka je ka nemi yan boko ka ce su duba maka me aka rubuta ba, za ka samu wannan natsuwa ka ƙi badawa? To amma yanzu ga ka kana raye, Allah ya aiko mala'ika cewa ya taho wajen Annabi Muhammad a kawo saƙo, saƙon nan kuma da ku ake waɗanda suke raye, amma an waye gari wannan saƙon baka san shi ba. Ko oho, ba abin da ka sani ciki. A buɗe Ƙur'anin a ce karanta kafin a je fassara, karantawa kawai, ka karanta kawai baka san shi ba. Kuma ga Allah na gaya maka ilimi dole ne, tunda lahira littafin za a baka a ce an shi to karanta aikinka, ikra kitabaka, a ce an shi karanta to ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Baka za a yi lahira ko mala'ika zaka tunkara ka ce da Allah diba man nan ranka ya daɗe ka ga me aka rubuta. Zaka tunkari mala'ika lahira ka ce diba maka? Ka san da ka je ma mala'ika ka ce baka sani ba ya gaya ma, gara kana zuwa ka kai mai bugu kawai, ya san da shirin ka kaje.
Ya magana.
Ya san ka shirya ne ai. Lahira ba lauya, ba wanda zaka ce ya tsaya maka, babu. Shine za a tambayi mutane a ce alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, shin manzanninmu ba su zo muku ba suna karanta muku ayoyi na, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna kuma gargadar da ku dangane da haɗuwa da wannan wunin naku gashi nan na tashin alkiyama. Shin an zo an maku wa'azi ko ba a yi maku wa'azi ba? Shine tambayar da za a yi ma mutane da aljanu. Qalu, sai su ce a shahidina ala anfusina, mun shaida da kawunan mu, tabbas magana wa'azi kan an zo an mana wa'azi. Duk cikin mu nan kowa ya san halak, ya san haram, ya san ƙarya haram, shan giya haram, wulaƙanta uwaye haram, cin amana haram, saba alƙawari haramu, dukkan mu ba wanda bai sani ba. Saboda haka mun sani an gaya mana, masu wa'azi sun yi, amma abin da ya faru, wa garrathumul hayatud duniya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Abin da za su faɗa kenan. Domin yanzu abin da ya hana kasan lahira ƙoƙarin neman duniya. To tambayar da zan maka ɗan uwana, ita duniya tana ina?
Gaskiya ne.
Zan tambaye ka, buƙatunka yanzu sun gama biya na duniya?
Tunda ai na san abin da ya hana ka neman lahira shine mi? Duniya. To yanzu mu aje lahira mu dawo kan duniya. Yi min bayani kan bukatunka na duniya. Yanzu duk abin da kake so a duniyance shi kake amfani da shi ko abin da ya samu? Gida irin wanda kake so a duniya, cikin irin shi kake zanne ko cikin wanda ya samu? Sutura iyakar wadda kake so duniya ita kake sawa ko wadda ta samu? Abinci wannan da zaka sa a cikin kai ya lalace gobe ka nemi wani, iyakar abinci kawai, shin wanda kake ra'ayi shi kake ci ko wanda ya samu? Ha, to tunda sai wanda ya samu kake amfani da shi ba sai wanda kake so ba, to ya ake kuma wannan abun ya raba ka da lahirarka har ya sa baka san Qur'ani ba? Mu dawo kan abun hawa. Shi iyakar wanda kake so ne kake hawa ko wanda ya samu? A'udhu billahi. Lahira ba lauya, ba babu lauya ba. Lahira ba lauya, nan zaka tsaya. To kun ga wannan rundumbar da kuke ciki, abin da ya hana ka neman lahira ya zama duniya ce, amma duniya bata samu ba, kuma ga ta nan tana ma kwalele, yau zaka samu, gobe za kullun gani kake kana tada sai ai in Allah yadda daga banan nan yanda na tsara ɗin nan baɗi ne kaza, na noma wuri kaza, na samu kaza. Kullun cikin wannan saiti kake tunda uwarka ta haihe ka kai wa yau, kullun cikin irin wannan saiti kake. Ubanka ba cikin shi ya mutu kuma bai cimma gurin nashi ba. Tunda ka zo ka ji yana magana abinci, kai ma ita kake yi. Ta da saiti kullum zaka ji mutum yana ai in Allah da kai dai Allah zai taimake mu malam kaji ya tado wani saiti, kwalwar shi ce ta gaya mai ƙarya. Allah ce wallahi kuna cikin wannan abun hatta iza jaa ahaduhumul maut.
Hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffatu qala rabbi irji'un.
Qala rabbi Gidan kurin kenan mana. Ana cikin haka hatta iza jaa ahaduhumul maut, ana cikin haka har mutuwa ta riski ɗayansu kwatsam. Kana cikin saitin nan kawai zaka ji ka saito cikin kabari. Lahira kana daga kai kaga cewa ba duniya ba ne, lahira ne. Qala rabbirji'un, sai ka ji mutum ya ce kash, Allah mai dani ka sha mamaki. Ba dai ibada kake so ba, in dai so kake kaga iya sallah da azumi da kyautatawa iyaye da tawadu, rabbirji'un, kai dai sha kurumin ka, Allah mai dani. Lahira shine hatta idza jaa ahaduhum al-mautu qala rabbirji'uni kurin la'alliya.
La'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla.
Kalla da waƙafi yajin ne sai ce a maida ni la'alliya a'malu salihan, babu waƙafi. Gidan kahun 24 saliha da waƙafi in an haɗa su 10 da ka jimlace sai su koma ma lahun 30 da mi da biyar. Shine la'alliya a'malu salihan. Mutum zai ce kash, Allah mai dani in yi aiki na ƙwarai, in kyautatawa iyaye, in san Qur'ani kwara kwara zan bi shi sai na fahimce shi. Ka banni in je in gyara fi ma taraktu, cikin abin da na bashi a duniya ban riga na yi ba, saka ci ya ruɗe ni. Allah zai ce kalla, ƙarya yake, ku rabu da shi, ƙarya yake. Shine kalla tsawa ce, ku rabu da shi kawai. Ya ce innaha
Innaha kalimatun huwa qailuha.
Da ka ce kalla sai ka zo ka ce innaha, shine kalla da innaha kalata. Kalla da innaha a haɗe kalata. Shine aka ce kalla. Me yasa aka ce kaɗin da i? Kalla ya ce innaha kalimatun huwa ƙa'iluha, sai ya ce kalla innaha laze, kalla innaha tazkira. Shine kalla da innaha kalata. Ya ce innaha kalimatun huwa ƙa'iluha, ya ce wannan magana ce kawai shine mafaɗinta, ya faɗa ya more, amma ƙarya yake. Domin wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, saboda sun zo wannan barzakh din ne. Menene barzakh? Wani shamaki ne inda Allah zai tsare su ba a duniya ba, sannan ba su je kuma hilin hisabi ba. Wa min wara'ihim barzakhu, wara ɗin nan tana nufin gaba, gaban sun nan akwai barzakh, za a aje su ila yawmi yub'asun, domin suna zuwa da ma'anar gaba, tana zuwa da ma'anar baya. Wanzu wannan tana magana nan gaba ne, suna da wurin da za a tsare su har zuwa lokacin da za a tada su. Saboda Imani ne kawai na ganin wannan abun da ya in dan duniya ai ya zanna duniya ya rayu, da yake so a maido shi nan bai zanna ta ba ne, bai santa ba, ba a bashi lokaci ba, to me hana ya aikin? Saboda haka iya shege ne, tunda ai duniyar da yake so a bashi ya je zanna ai ya zanna ta, kuma an bashi dama ya aiki. In ma bai tuna ba, masu tuna mashi sun tuna mashi, to me hana ya aiki? Saboda haka imani na irin na mara lahiya wanda muke muku misali, kaga mutum in bai da lahiya yayi imani, in ya warke ya zama ƙwallon shege kawai. Shine ka tadda shi gadon asibiti kwance bai da lafiya, zai riƙa alhamdulillah, in jiki ya bi haka mun gode ma Allah. Kamar kanin sahabi yana wallahi alhamdulillah, masha Allah, ai Allah shine abin gode, to ai shi da ma sauƙi hannun Allah yake, komai ai na Allah ne. Eh, ya ce wallahi yau hakoro kamar in ka saba ya bai ciza, ya zama muminin ƙarhi da yaji. Shi ai alhamdulillah mun gode ma Allah, ai mutum ya dogara ga Allah malam, ita na jarabta ai dama lokaci ne, alhamdulillah mun gode ma Allah, komi dai Allah, daga Allah sai manzon shi, bai faɗin komi daga Allah sai manzon shi sai Qur'ani ya shiga hannu. Me yasa kaga duk ɗan sandan ƙwarai duk langadewan mai laifi bai tausan shi? Saboda da alƙali da ɗan sanda duk wanda tausan su yayi yawa to ba za su yi aikin su ba. Saboda ai dalilin hukunci, kai kana alƙali zaka kalli mutum ya kalle ka, ka ce wannan hukuncin shi na kisa ne, dalili saboda ya kashe wani, ku je ku kashe shi. To in zaka biye malangaɗewar da zai da hawayen da zai da tuna ƙananan 'ya'yan shi. Saboda haka a lokacin da mutum ya kashe wani, in za a yanke mashi hukunci, ba a tuno matar shi, ba a tuno 'ya'yan shi, ba a tuno alƙawarin da ke kan shi, ba a tuno komi al'amuran na rayuwa. Saboda shi ma wanda ya kashe din ai yana da matar, yana da 'ya'ya, yana da alƙawura, yana da hidindimu, yana da waɗanda suka rataye da shi, amma ya yanke wannan abun, to shi ma ba za a saurare shi ba. Kuma da shi ne al'umma za su wanzu. Dan in ka kashe wani ba a kashe ka ba, gobe ma za ka ƙara kashe wani, wani ma kuma zai ga ai wane yayi ba ai mai komai ba, shi ma zai yi. Shine ce innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawm fa.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin jikunnan bayi ran nan, fala an saba bainahum, babu dangantaka a tsakaninsu. Kaga kawunka ko babbanka ko kaninka ko yayanka ko aboki, fala an saba bainahum, babu dangantaka tsakaninsu. Kai wala ya tasa'aluna, ba su tambaye juna ma. Zaka ga mutum kana kallon shi yana kallon ka, yayanka ne ko kaninka ne, shine yubassaruna hum din, suna ganin junansu, amma ina ba yadda za a yi wannan ganin ya maka amfani. Fala an saba din dangantaka ɗin nan, to ba yadda za a yi taimaka amfani. Da aka ce fa idza nufika fi suri, dama ai busa aka a cikin jikunnan bayi suka rayu. Da ya ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Kenan tunda busa aka yi jikinka, bayan ka mutu ma in za a tada ka buse ce za a yi, ba wai kahon farauta ba ne za a busa kamar yadda wasu suke cewa. Allah ce wala ya tasa'aluna, ran nan babu tambayar juna, domin ko ka tambayi mutum ba zai maka amfani ba. Sai ya ce
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Lahira ba lauya. Faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda aka auna ma'aunayyan shi aka ga sun yi nauyi, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Yace
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Duk kuma wanda aka auna ma'aunin shi bai yi nauyi ba, to waɗannan ayyukansu sun riga sun ɓaci. Shine ma'ana wa man khaffar mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunan su. Kasan ana yin asarar kuɗi, ko ai asarar gida, ko ai ta mota, ko jari. A'a, wannan sun yi khasiru anfusahum, sun yi hasarar kawunan su ne. Ka san hasarar wani abu za a iya cewa Allah ya mayar. Ina fata an gane. Yanzu in asara kuma ta zama ta rai, mutum a ce ya rasa ran shi, shi za a kalle shi a ce to wannan rai naka da karsa Allah ya mayar maka? Ya yi asarar rai ne ai. Amma inda wani abu ne ya rasa fa, sai a maka addu'a a ce Allah ya mayar. Ko rai na wani akwai wanda bai mai duwa, akwai wanda ake addu'a a maida maka. Yanzu in ka rasa da za a ce Allah mai da mafi alkhairi. To uba fa? Ko ka rasa uwa? Ko mine ne, in ma wani abu ne ka rasa shi ana cewa ka yi addu'a wannan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma ba wanda ubanka zai mutu inda yana da hankali ya zo ya ce to wannan mutuwa uba naka, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi.
Lahira ba lauya, ko ba a kora ɗan gaisuwa na a korai, ko nawa ya biya ya zo, za a ce kai baka iya gaisuwa ba, ka koma sai ka koyo a baturo ka in ma aiko ka aka yi gaisuwa wurin mutuwa, ba a ce haka nan. Ka san ko jinya ko gaisuwa ko wani irin abu ana buƙatar ka koya kan ka yi shi. Ko ganin majinyaci asibiti ba a tura kowa sai wanda ya iya gano mara lafiya. Kaka je ka gan shi kan ce kace kai wani ashe haka kara mai, inna lillahi wa inna ya wannan yadda ka lalace ɗin nan tashin ka sai dai abin da Allah ya dan irin wannan jinya ita ta kashe wani, baban su wani ma ita ta kashe shi. Lahira ba na ba ce haka nan. Duk yadda jiki ya tsani zaka ce kai ai alhamdulillah gaskiya yanayin jiki in ya bi haka ai alhamdulillah gaskiya an gode ma Allah. Inda ai kaga ya fara marowa ba kamar sada aka kawo shi ba wancan zuwa da na ya kaga dun ya abu na, amma kaga alhamdulillah haka ake cewa komai rishin sauƙi kira saukin sai Allah ya kawo shi. In ma bai zo ba dai ba ji shi rishin a bakin ka ba. Amma wata jinya da ka gano kai ka san wannan mutum baka riya ma baka tsammanin ka je gida a ce ma yana da rai, amma kaka sake ka faɗi. Ka ce ai alhamdulillah alhamdulillah Allah shi ƙara Allah shi ƙara lafiya ka samu gurbi lafiya da majinyata. Dan in ka sake ba su mance ka har abada in ka zo ka faɗi wata magana. Ko mutuwa aka gaya maka a mutu in ka kira ka ce wani ka kira gida na ji kamar suna son magana da kai, ka kashe waya kakka bari a ji bakinka. Kakka ce ai an yi kwatsa kwatsa wani ba ya mutu, kakka ce haka nan. Ka ce ka kira gidan na ji kamar sun ce suna son waya da kai, can su baɗi mai duk bala'in da za su gaya mashi gidansu ne. Lahira ba lauya shine fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika wa man khaffar mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum. Waɗannan sun yi hasarar kawunan su kuma fi jahannama khalidun, za su dawwama a cikin wuta. Allah shi kare mu. Talfahu
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Yace talfahu wujuhahum naru, wuta za ta riƙa balbala kan huskarsu. Allah shi kare mu. Yace kuma wahum fiha kalihun, za a yi masu ƙwarangwal. In aka ce kalihun shine a yage naman da ke kan fata duka da tsoka da duk wani abu mai alaƙa da fata a bakashi, shine ma'anar kalihun. Ran nan za a mai da su ƙwarangwal. Kai, duk wanda bai shirya ma wannan rana bai shirya. Ka sani ba abin da kuma zai cece ka a lahira sai aikinka. Lahira ba sabon abu, duk abin da ka gani wallahi daga nan kai guzurin shi. Ba a yi ma ƙari, ba a yi ma sharri, ba a yi ma ɗoriya. Duk abin da ka gani lahira ba bako ba ne, daga nan kai guzurin abin ka aika shi. Domin daga nan kowa da ka gani yana ta sanda abubuwan da za a yi ne lahira, abubuwan da zai je tadda. Wani ya san yanzu sallah da ka ga muna yi sandin ne muke ta text message muke ta yi zuwa lahira. Wani ya aika sallah, wani ya aika azumi, wani ya kyautata ma iyaye, wani ya ba da sadaka, wani ya sata, ƙarya, iya shege, lalata, duk abubuwan da kake tutturawa kan kake ta yi lahira. Saboda haka in aka je lahira ba a kallon huska ko kamannu ko komi, fayil kawai, fayil na mutum. Wane ya aiko kaza, ya aiko kaza, ga fayil ɗinka kayan ka je dama fayil ɗin na can. Shine innal ladzina sabaqat lahum minnal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Gaban kurin la yasma'u.
لا يسمعون حسيسها.
Fi da kan me yaƙin.
في ما اشتهت أنفسهم خالدون.
Kaji innal ladzina sabaqat lahum minnal husna, duk waɗanda kafin su je ayyukansu na ƙwarai sun riga su zowa nan wurin mu, to ulaika anha mubaduna, waɗannan za a nisantar da su gabanin azaba. La yasma'una hasisa, haƙarar ma ba za su ji ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, za su dawwama cikin abin da ransu yake so ne. Kenan nan aike ne muke tai. Tambayar da zan maka a rayuwarka, me kasan kafi yawan aikawa?
Alheri ko sharri?
Sharri kafi aikawa ko alkhairi? Kalmomin bakin ka auna su, duk kalmar da kai aika ta kai ba da ta yi ta gabanza. Aiki na aikace tsakaninka da wani ɗan adam, kyautata mashi kai ko musguna mashi kai ko cutar shi kai ko wata kalma ka ga mai daren shi ya ɓaci ko ha'inci kai mashi, duk abin da ka san kayi mashi, ka haɗu da mutum kawai ka saka mashi fuska ku yi kyakkyawan mu'amala, aiki ne kai. Kowa ya ƙoƙari ya diba tsakanin zamantakewa ka da makwabci, makwabcin nan na gida ne ko na gona ko kawai cikin mota ne kuka zanna ga ka gashi, wace irin mu'amala kuke? Wannan mu'amala kuke yi Aike ne don Allah ya baka tsarin yadda zaka yi ta, haka kake yin ta ko bara da ka kake yin abin da kaga dama. Lahira ba lauya. Saboda haka duk mutumin da ya sake ya je a wannan mummunar kama aka bincika ba aiki, talfa wujuhahum naru, wuta ce za ta riƙa balbala fuskokinsu, kuma wahum fiha kalihuna, in sun shiga za su yi ƙwarangwal ne a ciki. Yace
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Ga su cikin wannan bala'i sai an masu kuma tambaya, kuma dole sai sun bada amsa, saboda lahira ba lauya. Shi yasa za a tambaye su, za a ce, "Ah, alam takun ayati tutula alaikum, shin ayoyinku ba su, ayoyina ba su kasance ana karanta muku su a duniya ba? Ku ba a taɓa muku wa'azi ba? Fakuntum gidan biyu, fakuntum biha tukazzibun, fakuntum ala aqabikum tankisun." Yace fakuntum biha tukazzibun, ba a karanta muku ayoyina ba ku kasance kuna karyata su a duniya? Tambaya ce akai. Kaga in nan duniya ne, kaga da maka tura lawan ka ce je ka ba su amsa, turo ma account ɗinka. Kuma shikenan ba abin da ka dogara da shi, shikenan turo ma account ɗinka, je ka shirya file kawai ka je a je a gama da su. To wannan tambayar sai ka amsa ta. Alam takun ayati tutula alaikum fa kuntum biha tukazibun, ba a karanta muku ayoyina ba, ana karanta muku kuma kuna karyatawa? To me za su ce?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Qalu, sai su ce rabbana, ya Allah, an yi haka, amma akwai abin da ya faru, ga uzurinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, suka ce rishin mutuncin mu ne kawai ya rinjaye mu, mu kanmu mun so mun yi mun yi, amma rishin mutuncin mu ya riga ya rinjaye mu, ghalabat alaina shiqwatuna, saboda haka wa kunna qauman dallin, muka kasance mutane batattu, saboda haka zuciyar mu ce ta hi ƙarfin mu. To yaya?
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sai su ce to Allah, amma muna da wani roƙon arziki ɗaya muna so a yi mana shi. Suka ce Allah, ga roƙon arziki da zamu yi, wannan wuta da muke ciki, rabbana, ya Allah, akhrijna minha, fidda mu daga cikinta. Idan har ka fidda mu daga cikinta, fa in uduna, in muka koma duniya muka ƙara yin irin waɗannan laifuka, to fa inna zalimuna, mun zama azzalumai, duk hukuncin da aka yi mana ya dace da mu, a dai mai da mu a sha mamaki. An gane? Ca suka yi akhrijna minha, Allah fidda mu daga cikin wannan bala'i, fa in uduna, in muka ƙara komawa irin wannan mugun laihin, aka kama mu mun ƙara laifi, to fa inna zalimuna, mun zama azzalumai da gaske ne wannan, kuma shikenan halin mu ne, amma yanzu mai damu lahira. Ta ji saukin da suka nema. To me za a ce masu?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qala, sai Allah ce ihsa'u fiha, ku yi ƙasa da su in bajin magana su, wala tukallimun, kawai wanda ya ƙare man magana. Ihsa'u fiha, ku yi ƙasa da su. Kai, ka tuna tausayi irin na Allah, shi ya dan adam da ka keta doka ya ja ma jallayi, kana tsallaka shi kun bata. Saboda haka dama ce ga ta yanzu muna cikinta, ga lumfashi, ga rai, ga lahiya, ga duniya, ga goshi, ga gabas, ga qur'ani. Kawai yadda zaka hidda kanka kana da dama yanzu. Ka sake wannan dama ta kubce maka, wallahi baka da sauran wata dama. Ka ita ce wannan ran da baka da garantin shi, baka san sanda zai tafi ba. Yanzu ga Gwani Raubilu, Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Gwani Raubilu Dutsen Ma, wanda gidan shi muka yi karatun hattara maza da hattara mata. Wannan taron da aka yi na ƙaddamar da buɗe gidan rediyon nan da aka yi a Dutsen Ma, ga kujera ta gani, ga injiniya Ali Yusuf Kaduna, ga shi Gwani Raubilu. Akwai hoton yanzu haka, bayan an tashi ya turo man voice yana fatan alkhairi da irin ci gaba da ake samu na gudunmuwar musulunci. Amma wannan voice din namu da shi ashe ban kwana ne muke. Hmm? Hmm? Jiya ne ko? Allah ya anshi rayuwar shi, muka je aka yi jana'izarsa. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Duk gwagwarmayar, duk wata muƙabala zaka gan shi zanne wurin. Babu garanti, bai sani ba, bai da masaniya komai. Yanzu gashi muna ta gararan ba cikin duniya, muna ta hauka.
Yana da date da aka yanka mashi. To shi yasa Allah yake ba mu wannan uzurin kan aje lahira, yake gaya mana ga abin da zai faru, ga uzurin da zaka nema kuma ba za a yi maka ba. Shi wai me zai hana ka gyara? In aka gaya ma an yi ta haƙƙinka. Yanzu wannan abin da zai faru ne lahira aka yi baje kolin shi, kaka je lahira a ce ka ce ba a gaya maka ba. Yanzu aka zo hanya ta rabu biyu, aka ce maka kaga wannan hanya, eh, akwai yan fashi, akwai kidnapping, aka faɗi bala'o'i, aka ce amma ga lahiyayyen hanya, sai ka ce kai wannan din zaka bi. Shi yanzu duk bala'in da ya same ka, al'umman nan da suka tsaye da kai suka yi maka bayani, kuka yi jayayya da su, kama kai zage-zage ma ka zazzage suka wuce, in abu ya same ka zai tausaya maka? To kai yanzu tsakaninka da wanda zai gaya maka gaskiya ma sharri ne. Shine Allah zai ce iksa'u fiha, ku kasa da su, wala tukallimun, kakku yi magana, sharu. Domin ga dalili, innahu kana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Kamar wani mai tambaya ya tambayi Allah ya ce, a'a, to Allah, me yasa sun roƙi arziki kace a yi ƙasa da su kuma kasu yi maka magana? Allah, me dalilin haka? Sai ya ce akwai innahu kana fariqun min ibadi, saboda akwai wasu jama'a daga cikin bayina na ƙwarai a duniya, yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Suna yin addu'a suna cewa Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka kai ne biyayyen masu tausayi. Saboda haka waɗannan mutanen, maimakon waɗannan bayin su raɓi irin waɗannan mutanen, su koyi irin wannan hali na ƙwarai na zama mutanen kirki, su gyara kurakuransu, amma me ya faru da su?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Ka ji magana da haka ta faru, ku waɗannan bayi na ƙwarai na kirki da suke da'awan musulunci, maimakon ku matse su, fattakhattumuhum sukuriyan, sai kuka riƙe su da izgilanci. Kuma in ana sai a ce a'a, kaga mutanen naka fa yanzu kila wa'azin za a ma halako. Eh, shine fattakhattumuhum sukuriyan, sai kuka riƙe su da izgili da an magana. Ko za a yi wani abu in ga ka sai a ce to ga malami ho yanzu ya jawo a yanzu ya ce wannan shi ma haram din ne ko. Da ka fara magana in zaka faɗi Allah ko manzon shi, sai a ce to ko wa'azi zaka yi mana.
Wanda ya ga za mu wuce ce za a cin tuwo.
To ka gani, lalacewa ce kawai. Maimakon fattakatumuhum sukuriyan, sai suka riƙe su da izgili. Maimakon da ka ga mutanen kirki ka matse su, to sai ka ɗauke su da mi? Sai ka ɗauke su da izgilanci. Eh, shine sukhriyan ba izgili. Hatta an saukum zikiri, har wannan abun ya mantar da ku tunani, kun mance saƙon da suke haɗin ma ba nasu ba ne, na Allah ne. Da haka da kuka gansu suna yin wa'azi, maimakon ku tuno Allah mai ƙur'anin, sai kuka mance Allah, sai ya zama su kawai kuke kallo. Wa kuntum minhum tadhakun, sai kuka riƙa yi masu dariya. Ko magana ake in ka sa baki, to tunda an san kai almajiri ne, aya zaka kawo, sai a ce to malam wa sa da kai cikin magana, an sanyo da kai ne. In ka ce a'a, lamarin na ku ji tsoron Allah, kun san za a tsaya ranar sahu, sai a ce a'a, to malam kai wasa da kai kawai shiga sharba shanu. Shine hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tabhakun. Sai Allah ce to su waɗannan bayin na ƙwarai da kuka kira basu.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ce saboda haka yau ni zan sa kanka musu da kyakkyawan sakamako bi ma sabaru, saboda haƙurin da suka yi ne izgilanci da kuke masu da tozalci da gaya masu bakan magana, to annahum humul faizun, waɗanda kuke madariya yau to su ne masu babban rabo. Saboda haka ku kuma ya kajunan ku da ku mutanen banzai da kuma manyan ku da suka zuga ku, to yau ranar bare duniya ta faru, da ku da su sai kun ɓata. Walau tare idh zalimuna mawqufuna.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Allah ce da za ka ga azzalumai lokacin da sashen suke maida ma juna magana nan duniya, sun haɗa kai sun ji daɗin lalacewar da suke, saboda za su haɗu su yi izgilanci su yi dariya, wasu na zuga wasu. To masu zuga junan ran nan ne zai ce yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla, ran nan za su riƙa maida ma juna magana, wasu za su ce
يقول الذين استكبروا للذين استضعفوا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Karantawa ya qulu allazina stud'ifu.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Ya yaqulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru, su waɗanda suka yi raunin za su ce laula antum lakunna mu'minin, ai ba dan kuma da mun zama masu imani, saboda haka ku kuka riƙa zuga mu. Yace yaya?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمون.
Sai su waɗannan su ce a'a, yanzu ku da kuke ganin mu ne muka hallakar da ku a matsayinmu na manya, a'a, bal kuntum, dama kuma mutanen banza ne kawai. Saboda haka iska ce ta tadda kaba na rawa, da kaga mai zuga ya zuga ka ka lalace, to kai ma akwai sha'awa ta lalacewa tare da kai. Saboda ai akwai abun da zai ce ma ka ƙi. Yanzu kamar misali kuna tafiya kai da shi, kawai sai ya ga rijiya gaba dubu, ya ce ikun dumbala faɗa. Eh? Kawai ya ga maciji ya ce kamo shi, za ka yadda? Kunama ya ce kamata, wuta ya ce sa hannunka. Me yasa? Saboda kai ma abubuwan nan na lalacewa kana sha'awarsu, shi yasa da ya gaya maka sai kai, ai ka taɓa mai gardama a rayuwa. Amma da ya ɗora ka kan hanyar da kake sha'awa ta lalacewa, sai ya zama a nan ɓangaren baka yi mashi gardama. Saboda haka shi kuma akwai lalatacce da in dai in ya koya ma lalacewa za ka bi, to bai da aboki kamar ka. Amma in dan ya taimake ka na wani abu da zai taimaki rayuwa ba zai maka ba, amma hanyar lalacewa zai tuntuɗa ka. Akwai wanda in dai ya ɗauki tsaba kuɗi ya miƙo maka bai baka, amma in ya sai sigari zai baka ɗaya. Lahira ba lauya. Zai iya kuma biya ma giya ku sha tare, karuwa ko nawa take so zai iya biya maka, amma dai ya baka kai jari, wannan kuma bai yadda. Eh, kenan akwai lalatacce wanda shi in dai zaka lalace to kai abokin tahiyar shi ne. To shine zai ce anahnu sadannakum an ba, ya ce ku dama masu laifi ne. Yace yaya?
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Kaji andada gidan shida. Sai su ce to ai akwai dalili, saboda ku ne kuka zo, bal makrul laili wan nahari kenan, ku kuke zuwa dare da rana kuna koya mana makirci, kuna nuna mana yadda za mu lalace. Saboda haka abin da kuka yi mana yayi tasiri ne akan mu, shi yasa muka lalace. Shine iz tamuruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andadan. Suna cikin wannan surutu.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Suna cikin haka ran nan waji a yau izin bi jahannama, sai a zo da wutar jahannama. Ana zuwa da wutar jahannama sai su yi mukos su duka. Saboda haka kenan tsakanin alaƙar ka da mutum ta nan duniya ce, in aka je lahira sai ka nemi ina ma baka san shi ba bai san ka ba. Sai ka jira na mutane suna cewa ina ma tsakanina da wane bu'udal mashriqaini fa bisal qarin. Sai sun ce ina ma ni an yi ni bangon duniya na gabas, shi an yi shi bangon duniya na yamma, babu dalilin ma in san shi. Duk yadda kaga kuna kusa da kusa da shi, Allah zai ce in dai kan hanyar lalacewa kuka yi, lahira sai ka ji ina ma duniya baka san shi ba bai san ka ba. Saboda istabarra allazina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Kan me ɗaya kumsa ɗaya. To ran nan istabarra allazina tubi'u, waɗanda aka bi za su yi bare duniya, su yi bara'a, su zare hannu min allazina taba'u, daga waɗanda suka bi su. Me dalili? Wara'ul azaba, saboda azabar da suka gani. Wa taqatta'at bihim al-asbab, saboda abin da ya hada su din ya yanke. Ran nan duk abin da ya hada ka alaka da mutum, wannan abin da ya hada ka komi yake baka, to ran nan abin ya riga ya yanke. Lahira ba lauya. Sai Allah ya gaya wa mutane magana a ranar ya ce hantum ha'ula ijadaltum.
أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Yujadilu.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
Ha, saurara, antum ku waɗannan al'umma na yanzu, ha'ula'i waɗannan, jadaltum anhum, kun yi jayayya wurin kare su fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Bala'i ya same su, kun yi tsaye. Abu ya samu wani, ka miƙe tsaye ka ce ina ai ba mu ga zama ba, ka je ka ga kwamishina, ka ga alƙali, ka ga gwamna, ka tsaya dan ka ɓanɓaro shi. Allah ce to fa man yujadilu Allah anhum, wane ne isa kuma ya jayayya ranar tashi alƙiyama anhum wurin kare su? Amma yakunu alaihim wakila, ko kuma wa zai tsaya masu ya je gaban Allah ce ni na tsaya mawa ne? Ai.
Nan duniya bala'i zai haɗa wani ka ce wallahi ba mu ga zama ba, to in lahira ne dole ka zanna. Ka ga zama hakwanciya duka. He ɓoyewa, da tana ɓoyewa ya ka ɓoye. Lahira ba lauya. Shine Allah zai ce jadaltum anhum, kun yi jayayya wurin kare su fil hayati duniya, a rayuwar duniya. To tambaye fa man yujadilu Allah anhum, wa zai yi da jayayya da Allah wurin kare su? Gashi an kama su sun yi zina, an kama su da ƙarya, cikin awon aikin su ga caca, ga wulaƙanta iyaye, ga cin amana, ga hasada, gashi an yanke musu hukunci za su wuta. To yanzu wane ne zai tsaya musu? Lahira ba lauya, an mai yakunu alaihim wakila, ran nan babu wakili. Saboda haka ku yi hattara, lahira ran nan ba wai ka kare mutum ba, wata alfarma za ka nema ga tanan guda ɗaya, ba irin waccan ce ta a maido ka duniya ba, wata alfarma ce za ka nema guda ɗaya mai rauni, wadda ko an ma wannan alfarmai ba wani amfani za ta yi maka ba, amma ran nan sai ka neme ta. Wa qala allazina fin nari li khazanati
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Qala allazina fin nari kenan, ran nan yan wuta za su ce li khazanati jahannama, za su gaya wa matsara wutar jahannama, su ce da Allah ga wani roƙo muke yi wurin ku, ud'u rabbakum, ku roƙa mana ubangijin ku mana, yukhaffif anna yawman min al'azabi, ya ɗaga mana, ya sauƙaƙa mana rana ɗaya talin tal ranar azaba. Shine muna son a yi jumping, a yi tsallake na rana ɗaya ba a yi mana azaba ba, in ya so bayan rana ɗayan a ci gaba da yi har abada. Ɗagi ne na rana ɗaya za su ce Allah abin da muke so ku mala'iku ud'u rabbakum, masu tsaron wuta, ku roƙa mana Ubangijinku, yukhaffif anna yawman, ya mana sassabci na rana ɗaya, wuni guda. Aka ce yau wuni ɗaya kawai daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta awa 12, to muna so ya mana wannan tsallaken minal azabi, na daga azaba. In ya tsallake wannan wunin guda, daga nan ya ci gaba da yi har abada. Mu wannan shi muke so. Kai san bala'i ya kai bala'i, kaji dan adam ya faɗi wannan. Sai Allah ya ce to ga tambayar da za mu yi maku.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Lam ara huɗu kumsa kuma lam ara huɗu kuri, wannan ta kurinci. Sai ce ah qalu awalam taku tatikum rusulukum bil, wannan masu tsaron wutan ne za su tambaye su ce ah ku waɗannan da kuka ce wai a maku tsallaken rana ɗaya talin tal ta azaba, daga nan a ci gaba da yi, to tambaya da za mu yi maku, awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinati, manzanninku ba su zo muku da hujjoji ba a duniya can ba a taɓa muku wazi ba, ku ba ku ji an ce kaza haram ba ne, halak da haram ba ku santa ba, dama ku zaman da kuka yi duniya ba ku samu mai wa'azi ba. Ƙalubale sai su ce Allah in dai mala'iku in dai magana wa'azi ce an mana wa'azi, an mana wa'azi. To sai su ce ƙalu fadu'u, to ku ci gaba da kenan in kira za ku yi cewa a yi maku wai sassabci, to ba mu ba, ku ci gaba da kira a yi maku sassabcin mu gani. Sai su ce to wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, duk kiran da za ku yi ihun ka banza ne, kusan da sani. Shi ne fassaran kawai, ba yana tsaya dogon wani bayani ba. Wa ma du'aul kafirina illa fi, duk abin da za ku yi kawai ihun kuma ihun ka banza ne. Saboda haka in za ku yi ku yi, mu ba za mu yi ba, ku ci gaba da yi ku kuma, amma ku sani dai ba zai muku amfani ba, amma ku yi ta yi. Lahira. To yanzu kai dan uwana, daman nan da gare ka yanzu ba za ka yi amfani da ita ka gyara aiki ba?
Akwai lokaci.
Duk wanda kake tsammani a je lahira ya maka amfani, nan duniya ma Allah na kama ka da azaba kirikiri. Uwarka tana raye, ubanka na raye, danginka na raye, amma su zanne suna kallon ka, wani bala'i na cin ka, in rashin lahiya ta same ka, kowa bai iya ɗauke maka wannan ciwon. To sai kariya za a je lahira wani ya maka amfani a can. Duk wanda kace zai cece ka, ƙarya fa kai, saboda ai ka ɗauka yanzu ka ce annabi zai cece ka, da kai laihi nan, shin abin da annabi ya kawo sai baka yi aiki ba, abin da annabi ya ce a yi kaƙi, kai aikin da annabi ya kaƙi, shi kuma annabin ɗungurum shi kan shi ya yi aikin, kana iya cewa kai masoyin annabi ne bayan ka ƙin abin da ya to kuma annabi mai haɗa shi da maƙiyin shi an je lahira? Allah ce wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
وما نرى معكم.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah zai gaya wa mutane magana mai kama da gatse. Nan duniya kowa ya shirya wanda zai cece shi. Wani ya ce shehu wani zai cece shi, wani ya ce a wai jariri ma wanda ya mutu yana ƙarami in ya je zai ceci mutum dangin uwa da dangin uba. Kaji jariri da bai sai da ake tsarki ko sallah ko azumi ba, bai komi ba. Ba gara wanda ya ce shehun ba, shi Shehu ya yi sallah, ya yi karatu, ya tarbiyantar da wasu. To kai sai ka ce jaririn da ya mutu, kai dai ka rasa yaro kawai, Allah ji kanshi. Amma magana ka ce wai aje lahira ya cece ka, ya yi maka amfani, to shi me ya ma tukun? Ko kuma a ce ai suna can yara ne, suna makarantar Annabi Ibrahim can sama. Eh? Can sama, wai suna can sama makarantar Annabi. Kana nan ƙasa, duk wanda ka sani duniya Allah ya ga mana wannan ƙasar da ka gani mai rai da matacce, alam naj'al al-arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Ce alam naj'al al-arda kifatan, shin ba mu sanya ƙasar nan ita ce matattara ba, a haya'an wa amwatan, matattun da rayuwar duk suna nan, matattun suna can cikinta, su kuma masu ran suna samanta suna jiran lokaci su ma su ƙara shiga. Saboda haka duk wanda ka gani yana bisa ƙasar nan, matattun ku in sun mutu ku sa su ƙasa ku take, kuma kan ku tadda su. Duk abin da ka sani duniya sai dai ya lalace ya zama ƙasa. Ƙasa kuma ba ta lalacewa ta zama wani abu. Saboda haka gaba ɗaya ƙasa kuke koma, dama asalinka da ƙasa aka yi ka, sai a haɗa ka da ƴan uwarta. Shine walaqad ji'tumuna furada, kun zo mana yau ga ku mun ganku kowa ya zo shi kadai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon maraya, kowa ya zo duniya shi kadai farkon mayawa, yanzu gashi ya zo shi kadai. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka'u, waɗanda kuka riya cewa za su cece ku ba mu ganku tare da su ba, ina masu ceton ku yau? Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, sannan duk abin da muka ni'imta ku da shi, duk wata ni'ima kun baro ta balle ta muku amfani, ya aka muka ganku haka? Laqad taqatta bainakum, rannan zumunci da duk wata alaka ta yanke ne a tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, duk abin da kuke riya zai muku amfani, rannan kun gane ba zai yi aiki ba, aiki ne kawai ke tsiratar da mutum rannan. Duk wanda kariya zai je wai gaban Allah ya tsaya maka, wallahi Allah ya gaya maka in kullu man fis samawati wal ard.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ce in ɗin nan mai korewa ce. Yace in kullu man fis samawati wal ardi, babu wani wanda ke cikin sammai da ƙasa illa atir rahmani abdan, sai ya zo wa Allah a matsayin bawa, ba wanda zai je matsayin ɗa ko matsayin mai taimaka ma wani ko matsayin lauya, a'a, illa atir rahmani abdan, kowa zai je ne matsayin bawa kawai. Ka san ko bawa sai an ce yayi yayi, kuma bai da bakin magana gaban ubangida. To illa atir rahmani abdan ne, laqad hasahum.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Mun kiyaye su, su mutane ranan, wa addahum addan, mun kilga kowa, saboda haka kowa zai zo ne a yi checking din shi kawai. Yace
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ce ran nan kowa zai zo shi kadai a yi checking din aikin shi, ba wani wanda zai zo ya ce na tsaya ma wane. Ran nan mutum zai zo ma ya ce ya ba da kowa nashi, ya waddul mujrimu law yaftadi.
يود يبصرونهم.
Da kyau gaban kuri ne.
يود المجرم لو يفتدي يومئذ ببنيه.
Ta tsallake min azabi, karanta.
لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Sannan mugun bawa zai ce law yaftadi min azabi yawma izin bi banihi, zai ce Allah ga abin da nake so ni kuma, ba ka ce wani zai tsaya maka ba, to ran nan wani zai zo ya ce Allah ni ga abin da nake so a yi mani, ina son kaf ƴaƴana in ba da su a sa su cikin wuta ni a tseratar da ni. Mugu dan masara. Su ƴaƴan ba su kake nemo haram kana ba su ba, duk wani cin hanci da rashawa da kake zuwa kana ba ƴaƴan kake kawo mawa ba. Eh? Duk wani kamaya maya, akwai wanda in dai dan cikin shi ne shi kadai wallahi yana iya rayuwa da halak, amma matan da ƴaƴan da ya tara guba ne ya tara ma kan shi, su za su kai shi wuta. Amma in dan cikin ka kai kadai wallahi zaka iya zama da haram.
Amma wani yana nan ya tara wata gayya ta hauka wadda kuma wuta kawai za ta kashe tun duniya ma, da tension da hawan jini da bakin ciki na yau da kullum. Wane ya jawo fitina, wane ya jawo bala'i, wance ta yi gulma an ce a kawo maka kashedi. Wannan bala'in cikin shi kake rayuwa, zaka mutu ka ta wuta kan 'ya'ya da mata. Lahira ba an da za su yi maka, wallahi tallahi wuta kawai ko ka gyara. Amma in ka ce ka ciyo haram, ka ciyo kamaya kamaya, to ran nan lahiran ne za ka ce ma Allah, Allah ina son in ba da hada yan ƙananan nan da kake so da kake rungumewa suna ma hitsari. Ka girma tsohoi tsohoi, ka yi hurhura, amma ga ka da yan yara yan ƙanana, ka tara marayu kawai saboda ɗauka alhaki. Za ka mutu ka bar mu mutane bala'i. Lahira ba na ɗauka alhaki ne. Tsoho na gani tsoho tsoho da shi wani budurwa ke so ya auro, ya zo ya haihi marayu ya bi mata. Kwalaman me hitinan ne mugu dan masara ba ta ruwa ba dan a sha ba. Lahira ba lauya. Ka yi lokacin ka kamar ba yara su lokacin su. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Lahira ba lauya. To ran nan mutum zai ce Allah ina son in ba da ƴaƴana duka a sasu wuta, ni kuma tsilatar da ni da kyau.
Wa sahibatihi wa akhihi.
Sahibati sai ya ce Allah bayan haka kuma ina son hamma ta tawa masa ta wuta. Duka matan nawa gaba ɗaya tattara su Allah sa su wuta. Hadda duka. Wa akhi sai yan uwa ce Allah duka yan uwa na kannai da yayu gama da su Allah ni dai a tsiratar da ni. Yaya?
Wa fasilatihi allati tu'wi.
Fasilatihi allati tu'wi, da dangin shi wanda kuma in bala ya same shi za a ce ina kawunnan shi, ina gwaggwanni. Alfasila kenan. Wato fasila ita ce dangantaka ka duka na ɓangaren uwa da na uba. Akwai kabila, akwai fasila. To ita kabila shine kabila ko kama a ce waɗannan Yarabawa ne, kama a ce waɗannan Filani ne, to su ne ni kabila. To su kuma wasila a cikin Yarabawan sai a ce to su Yarabawan kuma dangin wane ne. To waɗannan dangin naka kaf zaka ce Allah gaba ɗayan danginmu da na uwa da na uba game su sa su wuta, ni dai kawai. Eh, shi ya ce ƙarshe ni dai ga abin da nake so.
Wa man fil ardi jami'an thumma yunji.
Da Allah bai fahimce shi ba sai ya ce kai Allah wa man fil ardi jami'an, duk wanda ke duniyan nan kaf Allah sa shi wuta. Sun mai yunji shi dai a tseratar da shi. To sannan ya je inda Allah zai ba shi ansa. Kalla.
Kalla innaha lazi.
Allah gane lallai mahaukaci ne na gaske. Kalla sai Allah ce inna halaza ko jefa shege laza. Shin waɗannan kaf da aka lissaho ba da su ne kake jin daɗin rayuwar ta duniya ba duka? To kamar nan ka ce a sa su wuta saboda lahira ba lauya. Ka gane ashe baka da wani abu da zai amfane ka sai aikin da za ka yi. Wa in kana misqalu habbatin min khardal.
Wa in kana misqalu habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Haka lahira ba lauya, duk aikin da kai duk kankanta shi inda yake ran nan za a tsaye da kai a maka hisabi, kai za ka amsa tambayar ka da kanka, ba wanda za ka sa ya amsa maka. Kai kamar yadda muka fara muka ce dukkan annabawa ma sai an tambaye su, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. To ina so ka tuno daraja irin ta Annabi Isa. Kafin in gaya maka tsaida wadda za a yi wa Annabi Isa a yi mai tambayoyi, bari tukun ka san waye Annabi Isa daga cikin annabawa. Annabi Isa yana daga cikin wanda Allah ya ce ya zaɓe shi, kai sai da ya ce tun mahaifiyar shi ma tukun. Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah hastafe.
Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin.
Wannan mahaifiyar shi ce Isan aka ɗauko ma ita daga ɗungurum a gaya ma don ka san matsayin Isa. Ina fata an gane, ba wai uwarka mai toye waina ba, shi Annabi Isa Allah ce ya zaɓi uwar shi, shi Annabi Isan tukun. Inna Allah hasdafaki, Allah ce ya zaɓe ki ke inna Annabi Isa. Wa ɗahharaki, sannan ya tsarkake ki, sannan ya ce kai wasdafaki, ya sake ya zaɓe ki ala nisa'il alamin, akan duk matan duniya kina gaban su.
Ya ce ya Maryam qunuti.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Allah ce ya ke Maryam, ki tuna fa Maryam, bayan an yi suratul Nisa'i, sura ta mata, sai da aka ware mata ta aka ce suratu Maryam, aka yi ta labarin ta. Ya ce uqunuti li rabbiki, Maryam ki kaskantar da kai ga ubangijinki, wasjudi, ki yi sujjada, warka'i ma'ar raki'in, ki ruku'u tare da masu ruku'u. Zalika min anba'il
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Ce Annabi Muhammad, tarihin Maryam ɗin nan da abin da ya faru da ita yana daga cikin labarin gaibu da muke maka wahayinsa gare ka.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Aka ce Annabi baka wurin lokacin da mutane masu daraja da martaba suke rigan gato, suke rigel wajen cewa cikinsu waye zai ɗauki renon Maryam. Yaya?
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ce baka wurin lokacin da suke husuma, wannan ya ce ni zan rene ta, wannan ya ce a'a ni zan rene ta.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
To na lokacin da Allah ya ce Maryam, Allah yana maki albishir da wata kalma ta daga wurin shi, ya sunan shi?
اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Kaji sunan shi tun kan ya zo duniya aka ce zai zo, kuma aka faɗi sunan shi, sannan aka ce wajihan, mai daraja ne. Wajihan gidan biyu mana, wa kana inda Allahi wajiha, to wajihan fi duniya wal akhirah, mai daraja ne a duniya kuma mai daraja ne a lahira. Wa minal muqarrabina.
ومن المقربين.
Sannan yana daga cikin makusanta shi Annabi Isa. Ji shaida kan ya zo duniya fa aka ɗauko tun daga kan mahaifiyar shi. Yaya?
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Wa yukallimu nasa fil mahdi, shi Annabi Isa yana magana da mutane fil mahdi tun yana cikin tsumman goyo, yana tsumman goyo mahaifiyar shi ta rungumo shi yake magana tun nan. Wakalan da ya zama gwarzo ma yana magana da mutane don an bashi annabta yayi da'awa. Kuma wa minas salihin, yana cikin mutanen kirki, ji wankewa da Allah ke taimaki. Yaya?
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Ta ce ya za a yi in samu ɗa namiji bai taɓa ni ba, in ji Maryam.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
To ai haka Allah yake hukunta abin da ya so.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Mata haka Allah ke halitta abin da ya so, idan ya nufin hukunta abu zai ce kasance, sai abin ya ci gaba da kasancewa.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Kaji daga cikin quality na Annabi Ibrahim, irin karatun da Annabi Isa, irin daraja da nagarta da Allah ya yi mashi, shaidu ne aka bashi, sai kuma aka ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah ya sanar da shi littafi, ya sanar da shi attaura, ya sanar da shi injila. Sannan
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Sannan shi kuma wa rasulan ila bani Isra'ila, shi manzo ne zuwa ga banu Isra'ila. Da ya je ya ce masu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya ta daga wurin ubangijinku, ga alamomi na nuna ni annabi ne, in ji Annabi Isa.
إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
To ku saurara ku ji daga cikin mu'jiza ta Annabi Isa. Yace inni akhluqu lakum min at-tin, ya ce ina maku halitta da yumɓu laka, in ɗauko ta in taɓa ka hay'ati ɗairi, ka masali ɗairi kenan, ta zama kamar misalin tsuntsu. Fa anfuku fihi, sai in busa a jikin wannan tsuntsun, fa yakunu ta'iran bi iznillahi, a wata kira ta'iran bi iznillahi, kawai sai ya tashi da izinin Allah. Zai yi laka ne da siffa tsuntsu, kawai in yi mata busa sai ta zama tsuntsun, kawai ta tashi cikin izinin Allah. Wannan karamar karama ce? To bayan wannan,
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Ya ce wa ubriul akmaha, kuma mutumin da ya zama makaho ne ba a'ama ba, a'ama makaho wanda ya makamce ne a duniya, al'akmaha kuma wanda ya zama dama da makamta shi ya zo duniya, wanda bai taba ganin kamannin duniya ba, Annabi Isa kawai zai warkar da shi nan take, kawai ganin shi ya dawo. Wal abrasa, sannan wanda ya zama kuturu ne ba a haihuwa da yatsu ba, Annabi Isa zai warkar da shi nan take. Ya ce kai wa uhuil mauta bi iznillah.
Zai zo ya tadda mutum ya mutu ko shekarar shi nawa, kawai ya bugi wannan kabarin, mutumin ya miƙe tsaye ya ba da labarin kanshi, shi mutumin a yi magana da shi ƙarar ga ya rayu, sannan kuma ya koma ya kwantar da shi, shikenan magana ta ƙare. Shine uhil mauta bi iznillah. Mu'jiza ta Annabi Isa kenan. Yace kai bayan nan wa
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Daga cikin mu'jizar Annabi Isa ya ce wa unabbi'ukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Abinda kuka ciwo cikin cikunan ku, Annabi Isa in ya zo sai ya ce kai na ga tuwo ne ka ci, kai kuma waina, kai kuma ka ci dan wake. Annabi Isa in ya duba sai ya ce kai kuma me hada ka da dambu? Yana gani in ya je ya ce wannan kuma abun ga ya suna abun da muka ci garin nan yawa hura da miya, abun nan kenan ko Gashuwa ne ko garin su Malam Muhammadu Gashuwa. To kenan shi Annabi Isa wa unabbi'ukum bima taku, abun da kuka ci ma sai ce kai ka ci kaza, kai ka ci kaza, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, sai ce a seton ka kuma akwai kaza baka dafa ba. Shi inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum, wannan aya ce gare ku in kun kasance ku masu imani ne. Shin Annabi Isa yana da daraja ko bai da ita? Kima. Gashi annabta ta ƙarshe shi ita ce ƙarshen daraja, to cikin darajojin ne aka ɗebo ma kaɗan. To a ranar tashin alkiyama inda zaka gane lahira ba lauya, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Ka ji daraja irin ta Annabi Isa, amma ran nan Allah zai ce a zuwa tsaida shi, yana cikin wanda za a bincika. Wa iz qala Allah, Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, kakai zamana wai gane shi ke ba ai ba, an san shi ne, ga sunan shi ga sunan mahaifiye wanda aka ce an zaba, za a ce ku hiddo shi. A duniya akwai kiristoci da suka riƙa cewa kai dan Allah ne, wasu kuma suka bauta ma mahaifiyarka. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillahi. Kai Annabi Isa, kai ka ba al'umma ta umarni cewa su bautata maka kai da mahaifiyarka, kai ne ka ba da wannan umarnin ko ba kai ba ne? Lahira ba lauya. Kawai shi kenan sai wani tsoho ya zo da hula da annakiya ya zo ce wai zai cece ka lahira. Annabi Isa aka tsaye da ana tambaya. Ya zo na tofa ma yawun goro ga kai saboda kazamta. Billahi da zai sama wani mugun ciwo. Lahira ba lauya. Annabi Isa wa ake tambaya. Saboda haka ka dage ka yi aiki na ƙwarai. Ita lahira ma ba wai addu'a za ka riƙa yi Allah ya kaza, in aiki kawai ke hidda ka, ka dai addu'a Allah za ka gama da duniya lafiya. Amma yanzu addu'a da za ka yi ka riƙa cewa Allah ka raba mu da tambayoyin kabari kaza kaza, duk shirmen maza ne. Annabi Isa tambaya za a yi mai lahira gashi, amma ka ɓata lokaci ka raba da Allah raba ka da matambaya kabari. Tambaya sai an tambaye ka, tanadi amsa kawai, amma kakka ce wai kakka samu matsala, dole sai an tambaye ka ka ba da amsa. Lahira. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillahi. Saboda haka annabawan an tsaye da su dan ya zama hujja ga sauran kowa. Annabi Isa wace amsa zai ba da?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Qala subhanaka, farkon magana Annabi Isa kenan. Kaga Allah ya san Annabi Isa, ya san mahaifiyarsa, ya san ba shi yasa ba, amma an bugi gawa ne dan mai rai ya hattara. Kana zanne ga gawa ga mai, sai kaga mahaukaci ya zo ya fara bugun gawa ya taka ta, kai kana da rai yaya kwan? To shine aka fara da Annabi Isa dan kai mai kasa dankali ka san billahi la ilaha illa huwa ba sauƙi. Qala subhanaka, sai Annabi Isa ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, bai yiwa gare ni in faɗa abin da ban da haƙƙin shi, haƙƙin bauta ba nawa ba ne Allah, naka ne. Amma wannan magana
إن كنت قلته فقد علمته.
Ya ce in na faɗi wannan magana Allah ka sani, amma
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Domin Allah ka san abin da ke raina, ni kuma bani da ilimi dangane da ikonka sai abin da ka sanar da ni, domin
إنك أنت علام الغيوب.
Ka Ji gidan huɗu, innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne ka san abubuwan da suke cikin gaibu. Yace yaya?
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Yace Allah, ni ban umarce su da komi ba sai abin da ka umarce ni da shi, cewa su bautatawa Allah, shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku. Yace ni iya abin da na gaya masu kenan. Yaya?
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Yace kuma ina da shaida dangane da haka lokacin da nake cikin su, sadda nake cikin su iya abin da na faɗi kenan, kuma gaba na iya abin da ya faru kenan, amma bayan tahiyata.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Yace lokacin da ka kashe ni, Allah, kuma kai ke bincike kan ayyukansu, ban san abin da ya faru ba bayan tahiyata.
وأنت على كل شيء شهيد.
Kai Allah, kai ne mai shaida akan komi, ka san abin da na ina raye, bayan na mutu kuma ka san abin da ya faru a kansu.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Yace bayi dai naka ne Allah, in kai musu azaba to bayinka ne.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In kuma ka gafarta musu, to Allah, dama wannan aikin ka ne, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Sai Allah ya taka ma Isa burki daga nan ya ce:
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Sai Allah ya gaya wa Annabi Isa, ba magana in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, in ka masu azaba bayinka ne, in ka masu gafara. Ya ce a'a, haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, yau ranar da masu gaskiya gaskiya su za ta yi masu amfani ne kawai. In ya zama nan mai gaskiya da mara gaskiya na kai su gida ɗaya, ai ba gidan adalci ba ne ba kenan. Saboda haka haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, yau ranar da masu gaskiya gaskiya su za ta yi masu amfani. Dalilin aika annabawa ma kenan. Allah ya ce dukkan annabawan da na aika dalili kenan. Wa idza khazna minan nabiyina misa.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Me dalili?
ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Ka ji dalili. Allah ce mun tada annabawan nan, an aiko su Isa, su Ibrahim, su Nuhu da sauransu, kowa ya kira al'umma shi su gyara aiki, saboda in an je lahira liyas'ala sadiqina an sidiqihim, dan a tambayi masu gaskiya dangane da gaskiyar da suka yi. Saboda haka yau ranar da gaskiya ne kawai za ta yi aiki. Minal mu'minina rijalun.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
منهم.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allahu sadiqina bi sidiqihim. Shi ma shine rane kawai. Allah ya ce ya aika sauran annabawa, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin mu'minai na kware akwai waɗanda sun yi gaskiya dangane da abin da suka yi wa Allah alkawari, cewa za su yi ma Allah ibada, za su cika alkawari, za su yi duk abin da suka faɗa suka yi alkawari sun yi. Faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Akwai wanda bukatarsa ta biya a filin daga ma ya mutu, akwai wanda kuma yana nan yana gungurawa. Sai Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, mutanen ƙwarai ba su canza ba, amma ya ce liyajzi Allahu
ليجزي الله الصادقين بصدقهم.
Allah ce yayi haka dan ya sakan kawo masu gaskiya da gaskiyarsu. To yanzu abu ɗaya muke nema, da aka ce mai gaskiya zai amfani gaskiyarsa lahira, shin kai ne kawai zaka ce to ni mai gaskiya ne, ko gaskiya tana da sharuɗa? To sharuɗan gaskiya su ne za mu karanta, ya zama shine fayil ɗinmu na ƙarshe lahira. Sharuɗan gaskiya ya ce laisal birru an tuwallu.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
ولكن البر.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Kaji da aka ce wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin, sai ya ce wal mufuna bi ahadihim iza ahadu. Ya ce wasabirina fil ba'sa'i, da ya ce laisal birru kilga, laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi, walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama salata wa ata az-zaka wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Sai ya ce was sabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's. Sai Allah ce to ulaika allazina sadaqu.
Ƙwarai kuwa.
Wa ulaika humul muttaqun. Saboda haka waɗannan su ne masu gaskiya. Abin da ya rage kowa ya je ya bi laysal birru ɗaya bayan ɗaya, sai ya je ulaika allazina sadaqu, sannan ya tabbatar yana cikin sadaku ɗin nan. Muna fata Allah ya sa mu dawwama a cikin sadaku. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Wannan gari na Azare muna fata Allah ya ƙaro albarka a cikinsa, ya ƙara zaunar da ku lafiya da masu mulkinku, masu kuɗinku, talakawanku, jami'an tsaronku. Muna fatan alkhairi akan ku gaba ɗaya, da wannan jiha ta Bauchi da ma Najeriya da yankin Afirka da sauran ƙasashen duniya. Muna fata Allah ya ƙaro mana arziki da kwanciyar hankali. Saboda haka anan za mu tsaya mu ansa tambayoyi idan akwai masu tambaya ko masu rubuto takarda na tambaya ko masu yi na baki, duka mun ba da filin tambaya na minti 30. Akwai mai tambaya ko? To me yake cewa mai tambaya farkon?
Mai tambayar farko ya turo ta ne a text, ya ce malam da fatan Allah ya kai ku lafiya kuma ya dawo da ku lafiya, abinda za a yi Allah ya sa amfani dukkan duniya baki ɗaya. Ya ce tambaya ta malam, ya ce sako ne daga iyalin shi game da idan mutum ya aure bayan yana da mata, to.